To jama'a, mutane da mana ci gaba da cece kuce sakamakon abin da ya faru lokacin da shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ya ziyarci jihar Katsina a yau. Da farko da mutane na zargin gwamnatin jihar Katsina da buga bana wadda ke nuni da cin fuskar talakawan jihar Katsina. Kamar da kuka gani, lokacin da shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, zai zo jihar Katsina, wannan bana ce aka buga. Bana ba komai ba ne aka rubuta cikin ta face wai jihar Katsina babu ƙorafi. Wadda ko da ba a jihar Katsina ba ne ka ji an faɗi wannan magana, kai ka san ba gaskiya bace. Wasu ko na ganin cewa kawai siyasantar da jinin al'umma ne ake, ana kashe mutane, mutane na cikin bala'in matsalar rashin tsaro, amma ka bayyana cewa wai jihar Katsina babu ƙorafi. A ta ɓangaren nan ko rayukan mutane da dama ya ɓace sakamakon irin talakawan da aka gani sun fito suna tarbar shugaban ƙasar Najeriya. Wanda kuma kowa ya san irin azabar da mutane ke sha sakamakon mulkin wannan shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu. Kuma abin da ya ƙara baiwa mutane haushi, waɗanda suka kasance suna ɗaga wannan hoton na shugaban ƙasar Najeriya sun kasance talakawa ne. Wasu dama daga cikin mutane sun ce da waɗannan hotunan da aka ɗaga na Tinubu a lokacin, me zai hana su ɗauko hotuna suna bayyana cewa muna nema a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a jihar Katsina? Amma shi me ra'ayinku game da wannan ɗaga hotunan na shugaban ƙasa da wasu daga cikin 'yan jihar Katsina suka yi? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.